Babbar magana. Rikicin Lubna Madaki, Isa I Isa, Aminu J Town ta ƙara ɗaukan zafi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa wannan kataggama, ko kuma dai in ce wannan rigima da ta ɓarke fa a masana'antar TikTok ta manya-manyan shahararrun populars, ko kuma dai in ce shahararrun influencers. A halin yanzu fa wannan rigima tasu ta ɓarke tun bayan da Isa I Isa ya kira Aminu J Town a waya ya bashi ₦200,000 domin a fito a zazzagi Lubna Madaki. To a halin yanzu fa rikici ya ƙara kaurewa, inda a halin yanzu fa babu masaka tsinke, kowa ya fito inda yake tofa albarkacin bakinsa. Inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, a halin yanzu ta fito inda ta tofa albarkacin bakinta. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga faifan bidiyon sai ku gani idon ku.
Hi viewers, ya kuke, ya yau? So how are you doing, guys? Jiya na yi wani video akan Lubula. Lubuna ne ko Lubuna ne ake kiranta ne? In ki sani matsala na ne na kai in furta wannan harshen nawa sai a hankali da Allah ku dinga hankuri da harshen nan. Lubula ne ko Lubuna ne, Lubuna, eh. So a make na yi video a kanta akan ban taɓa tunanin tana gidan miji ba, saboda yadda take bayani take ce ta bokare. So wani lokaci abin da ya sa na yi wannan magana ke ce Allah ya sa mata ba ku kashe auren ku ba wayansu. Wallahi ku yi hankuri. In dai ka aihu da mijinka, kina da yara da shi, kuna da yara kuna zama, wayansu halayen da in kuka gan halayen da za ku iya ɗaukawa ne, za ku iya hankuri da shi, ku ci gaba da hankurin nan. Duk abin da ya farko yana ƙarshe. Wallahi ku yi hankuri. Sai dai in Allah ya haɗa ki ba ni abu guda ɗaya ne fa ba zan yi hankuri da namiji ba, mazinaci ne. Saboda ba in aka ce neman mata da mazinaci daban ne. Wani mazinacin wallahi wallahi a ta kai inda uwarki ce ma wallahi zai iya kwanciya da ita. Wannan ne dai ba zan yi hankuri da ita. Namijin da zai dinga zubar min da mutunci a layi, ba dama ya gan fatari ya wuce, ba dama ya gan skirt ya wuce ce zai nema, ko kuma yana duka na. Wannan abu guda biyun nan ba zan lamunta da shi ba. Amma bayan shi ko me zai yi, wallahi ko me zai yi. Amma kun ga ita na ta hadda duka fa, a yanda ta taɓa bayani ya turo ta yana mata kaza, amma kuma still tana zama da shi. Ai tana da daman da za ta yi barin auren. Kuma wani lokacin ba komai aka zo media ana faɗa ake aikatawa ba. Abu ɗaya nake so ku gane kenan. Wallahi wani hankurin da yake a gidan shi kai ba za ka iya yi ba. Duk yawanci masu maganganun nan abin da suke iya ɗaukawa a gidansu, wallahi ke ba za ki iya ba. Mijinki ma ba zai miki shi ba, ba zai yi ba. Akwai wata tana giya mu mijinta fa kwanciya yake da ƴarta, ɗan da ta haifa a cikinta mijinta yake kwanciya da ita, amma still ta ci gaba da zama da shi. Na ce da yarinya ƙarƙashin shi, wai eh. Na ce kai, wannan ma ba zan iya yadda ba. Amma kuma tana cikin wanda za ta giya miki ke kake yadda da abin da namiji yake miki. Ranar kubutan baki ne yasa ta yi wannan magana. Allah ne matsa baki ta, kuma ba komai ba ne, aikin mutane ne wanda take ce eh in kamar wata tace mijina ya cika korafi, ya cika surutu, komai ya gani sai ya cika lamenti, ya cika kaza, ya cika kaza, sai ta ce ke kike yadda da wannan nonsense din? Ni ne ba zan yadda ba. Ki ci uban shi. In ni ne ba zan yadda ba. Kaza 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 haka take yi. Amma ranar da abu ya ci ta, ta kasa hankuri, cewa take tana kuka cikin damuwa, take a cikin tashin hankali. Mijinta ba a shi da aikin sai kwanciya da 'yar cikin shi. Ba za ki ɗauki yarinyar ki bar gidan shi da ita ba. Amma saboda mai saboda san abun duniya tana zaune.
In za ta yi magana, za ta yi magana, sai ga ya tura mata kuɗi a account nata. Haka take hankuri da shi ɗin. Wani lokacin suka fito suna ba ku shawara, wallahi ba abin da suke aikata abu ne suke gaya muku. Shi yasa ni ban taɓa tunanin tana da aure ba. Ban taɓa tunani tana da aure ba. Saboda na san akan wannan shawaran ta nan, na san mata, kin san wasu mata suna da kwakwalwan kifi, ba su da tunani, kana tunzura su kawai sai kiga sun fara reacting. Suna ganin right nasu ne, sun fara surutu, sun fara ma mazajen su raini. Shi yasa na ce Allah ya sa auren wayansu mutane da bai mutu ba. Saboda mu mata, in kana neman shirmammu marasa tunani sau biyu, ka zo wajen mata, saboda kwakwalwar mu haka yake. Ba ma zurfin tunani. Ba duka fa, akwai wasu masu aiki wanda suke da zurfin tunani. Wanda wallahi baka isa ka zuga shi ba. Ya san me yake so, ya san me baya so. Shi yasa nake magana nake cewa Allah ya sa ba wai ina kike against nata ba. Ai ba za a haɗu a zama ɗaya ba. Mun wa juna adalci. Ba dukkan namiji, wani namiji ba, wallahi tallahi duk iskancin shi yana mutunta mata iyalinsa. Yana mutunta ta. Wani barin gaya miki, kafin ya shiga gida, duk wayan da kike yi da shi, zai shiga gida sai ce mishi da Allah zai shiga gida. Kinga ya mutunta matan shi. Wallahi yana gida kika kuskura kika kira shi, sai kin ga ba daidai ba. So akwai suna nan, akwai wanda suke mutunta matansu. Akwai wanda ba sa yi, akwai wanda su zauna akan gadon matansu kaga suna waya. Matan na ji tana kallo me ta yi. Haka za ta rungumi kaddara. Me yasa? Duk dai kawai tana so ta zaman auren nan ne kawai. Ka ce yau ta kaso auren. Duk dai kawai she just want the marriage to work. Wani sabuwan sai ga kawai tana cin shi. So ba za a haɗu a zama ɗaya ba. Kin da kika ga mijinki yana ƙoƙari, yana iyakacin ƙoƙarin shi, try appreciate him. Wanda kika ga kuma yana miki ba daidai ba, rabu da shi. Ba dole ba ne, ba ɗore ki da shi ba. Rabu da shi. In bai san darajanki ba, kina fita a gidan zai san darajanki. Wani namiji a lokaci ke ga ya dawo yana roƙonka. Amma da kike zama da shi, tunda bai san darajanki ba, rabu da shi. Ba dole a wajen ba. Amma wai ya ce wai Lubna tana gidan miji, abun ya ban kwaswar ni. Dalilin da ya sa ma na yi magana ke, duk mazajen ba za su haɗu su zama ɗaya ba. Haka ma a mata, akwai na mace wanda wallahi ta fi 'yar iska iskanci. Da duk wahalan da zaki sha, da ka sha da ita, wallahi she will never appreciate it. So haka suke. Ba za
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu fa aka samu wani sabon babi, ko kuma dai in ce sabon zance a masana'antar TikTok, inda ake ta tattauna shi a halin yanzu. Inda a halin yanzu fa wata rigima ce ta ɓarke tsakanin Aminu J Town da kuma Isa I Isa, tun bayan da Isa I Isa ya biyo ta, ko kuma dai in ce ya biyo Aminu J Town ta private, inda ya kira shi a waya, sannan kuma ya bashi 200,000, ya ce Aminu J Town ya fito ya zagi fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood, wato Lubna Madaki. To a halin yanzu fa wannan rikici nasu ya ɓarke, sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda kuma kun ga yadda Nana Aisha ta fito ta tofa albarkacin bakinta akan wannan rigima. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.